بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 17 ga watan 12 watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin iksir amma manzilatus sama'i, wanda mun ɗauki abubuwa a cikin as-sama wajen kashi uku masu sauraren kenan. Akwai wanda yake saurarawa da ɗabi'arsa da ransa da hawan shi. To wannan rabonsa kawai abun da iji, abun da ya dace da abun da yake so. Ma wafaqa tab'ahu shine kawai yake fahimta yake riƙewa. A ciki akwai wanda yake saurawa da halinsa, irin ibadarsa, imaninsa, da kuma imaninsa, da iliminsa, da hankalinsa. To wannan ainihin shine ainihin wannan daidai da irin yawan imani ko ƙarancin imani ko dai irin yadda dai yake da martaban, to martabarsa za ta kasance irin matsayinsa. Sai wanda yake saurarawa da Allah. Wannan Allah kawai ke bashi sauraron, to wannan zaka ga shine asahu, wanda Allah kusan kowanne Allah ya masa, amma wannan nashi na musamman ne. To wa'annan nan za mu tashi shafi 107. Na'am.
Shi wannan na ƙarshen.
Na ƙarshe billahi eh.
Matakin kaiwa gare shi daga na biyu.
Eh, wannan na farkon lokacin da ai ibada ce, idan misalin mutum ya samu kai, tunda Allah abin da yafi so a wurin bawa farillai. Farillai in sun cika, to daga nan yana daɗa samun muƙami, ana daɗa masa daraja kamar yadda kwasa yake zuwa. Ana daɗa masa daraja, ina dagewa a irin waɗannan nafilfilu, ana daɗa masa daraja, kusan in darajar ta taru sai kaga an bashi wani girma babba, ya kai martaban Allah na san shi. To lokacin da ya kai martaban hubbu, to lokacin nan ne yake zama haka. Shin da darajar da ake bi a kai ga mutum har ya zama fahimtarsa ta kasance kawai ta Allah ce. Allah ne ke saukan masa da wannan fahimtar, da taimakon Allah take zuwa. Allah na tare da kowa, amma nashi na musamman ne tarayyar. Ya fito matsalar? To haka.
Guda biyu na farko.
Eh.
Wanda ke zuwa ya saurari don ya ji kuskure.
Ya ina yake? A ina cikin wancan na farko ne. Eh, wanda kaga ya zo ne ya sauda ɗabi'arsa. Al'adarsa kawai yadda yake mugunsa da muguntarsa ke zuwa yana zama. Sannan ga uwa uba Allah ransa al'amaratu bisu. Ya zo neman kuskure ne shi. Saboda haka nan ya zo wanda ma ya ga ɗan fake-fake gotar da shi. Ga hawa. Ai yana nan ciki dumu-dumu. To saboda kana wannan zaka iske duk mai neman irin wannan sai yanzu zaka ga bai gane komai, bai fa'idanta da komai sai dai al'ada, abu da daidai da hawan shi. Na'am. To yanzu sai abun da ake sauraren can masu nau'in masu saurarawa ne. Wato wannan saurarawa na ce muku tana da matuƙar muhimmanci kuma kun sani. Ku duba da kuka zo aka zo wajen ba al-istiqama na Ibn al-Qayyim.
Ina jin mun yi shekaru akan shi mai bin sa ɗin kalma da kalma, shafi dai wa ake magana 200, ya ta sama 200, kuma ba ma karewa yi ba. Da yake shi wata bakan dami ya ce kayi kayi kayi, wata rana ma ka rasa daga ina kake. Allahumma illa in kai mutum ne, in ɗalibi ne. Ɗalibi zai bi abu in daga nan ya kai Legas ba ɗabi'i, in daga nan ya kai Kano yana bi shi. Duk ratsai da za a yi a tsaya nan tasha kaza ne, nan ta ce ku gama, amma ni Kano zani. Yana nan yana bin abunsa, yana bin abunsa. In an ce daga ina ka taso, zai ce da Kaduna ne. Yanzu ina kake shi da ce Kano zani. Duk wannan bai taɓa manta inda yake. To amma ka gan ɗan shiriri ta ne, inda ya ga garin da ya yi masa, ya ga irin wanda kenan yana zuwa garin ya sauka shi kenan, bai ma san daga ina ya taso ba, bai kuma san ina inda za shi ba. Haka fa karatu yake. Yanzu ka ga wannan tashar da muka taso, manzilatu sama'i. To duk abin da za mu karanta a ciki ba za mu kuskure wannan as-sama'u ba. Fa'idarsa ne, yadda ake samunsa ne, kashe-kashensa ne, illan rashinsa ne, sama'un nan shi ne aka mu gama littafi. Kuma littafin inda muka taso, iksiru. Zukata su lalace. Yanzu muna son za mu gyara su. Ina za mu samu kayan gyara? Ga magani, ciwo suke ciki. Wannan ciwon haɗaɗɗe ba abin da baya magani. In ana mai magani 100 babu, wannan magani dubu ne, dubbanni ne a cikin magungunan. Ko ina ka ɗiga shi, ma ƙarshen ta za ka iske maganin da ciwon da ma ɗigon bai samu ba zai iya warkewa ta dalilin abin da ya harbo shi daga maganin wancan ciwo. Iksiru iksiru ne. To haka ya ce ahadu fa ammal masmu'u, shi abun da akan saurara, a saurare shi ɗin, a ji shi ya ba da fa'ida, fa ala thalathati adrubi. Wanda ake saurarawa, ake so ka kasa kunne ka ji shi, sannan idan ka ji shi ya kawo maka canji a rayuwanka, nau'i uku ne. Ahaduha, wannan abun da ake ji ɗayansu, masmu'un yuhibbuhu Allahu wa yardahu. Abun saurarawa ne wanda Allah na son shi, shi abun sauraron. Kuma Allah ma ya yarda da shi. Ko nan aka bar ka yi na za ka yi? Ai na ga za ka koma Ƙur'ani ne ku? Za ka ga du'a'i ne, tasbihi ne, hadisan manzon Allah ne. A menene menene ne? Ga sunan su ne waɗannan wanda Allah ina son shi kuma yana yarda da shi. To kaga kuwa mai neman yarda Allah shi ma sai kaga ainihin ya bi shi. Wa amara bihi, ba wai ɗai Allah na son shi ba, Allah yana yarda da shi ba, a'a ya ma yi umarni bihi ibadahu, wa amara ibadahu bihi. Ka dai da ji wannan kason Alƙur'ani ne, ya umarci bayansa su saurari abu. Wa asana ala ahlihi, kuma ya yabi ma masu saurara masa. In an karanta musu ko wajilat qulubuhum. Innamal mu'minuna. Wa radiya anhum bihi, ya yarda masu su ta sauraron wannan. Iya sauraron su, iya ladan su. Iya fahimtan abin da ake faɗa musu, iya ladan su. Iya kusantan su ga Allah, daɗa buɗa musu abin fahimtar. Ittaqullaha yu'allimukumullah. Wannan shine na farko. Athani, na biyu, masmu'un yubghiduhu wa yakrahuhu. Abun saurarawa ne wanda Allah na ƙinsa kuma Allah na ƙyamansa. Ina jin da jin wannan kasan Ƙur'anin shaiɗan ne. Waƙe-waƙe ne da kaɗe-kaɗe Da bushe-bushe da raye-raye da abin da ake yi a ciki. Wannan masmu'u Allah na fushi da shi. Wannan masmu'u Allah na kyamansa. Kaga a nan ya kamata a ce mutum yana da hankali da zai ji kunyar Allah, da zai ji tsoron Allah baya ganinsa ya shigo ɗakin Allah da hansa ɗinsa a buɗe. Ka bar nan kila za a yi ma ta bakin mutane kwarmato. Yanzu hansa ɗinka na fara tsuwa sai in tsaya shiru. Sai duk zukatan jama'a sun tsine maka. Tunda menene inda aka yi shirin nan zaka ji wani take yayi tsaki. Wani ma zai kanka ne ce kai mai isa kaza tare da ya san kaji kai ma ka rasa da to haka. Gobe dai in kana da hankali in aka yi wa wani ba ka yadda a yi a kanka. Kuma za ka san irin shari'an da za a yi da kai gobe kiyama. Kaga misali yanzu ka ɓata wa wannan, in ya ce ya yafe maka, ce to ai ba saboda kaina ne na matsaki ba, ni sautin ina gudun saɓawa Allah ne. Ubangiji na ya ce baya son wannan sauti ko da a waje ne, sannan ka kawo mana shi muna ganawa da Allah. Kuma kai shiga bulto ka shigo cikin mu ka zo ka zauna, kai kuma gafalalle ne. In ba gafalalle ba, wa zai shiga ɗakin Allah da waya a buɗe? To a ce to rashin tarbiyya. To malam ko rashin tarbiyya hauka ne. Waƙa fa za ka ji irin ta fitsara, goge za ka ji irin na fitsara, disko za ka ji irin na fitsara a cikin ɗakin Allah. Allah fa baya mai yake da suna baya ƙyalewa, ikan yi jinkiri ne. Ina tuna maganan wani malami, mace ya kalla ya sha'awanta. Ina kwanciya bacci sai aka ce masa ka jira za ka ga sakamakon kallon nan bayan shekara 40. Shi ya yi sa'a ma har ya ji labari. Kaga kafin 40 ɗin zo sai bi shi da istighfari, ya bi shi da abin da ya bi shi. Wancan wa yake da Muhammadu bin Sirina, wani abu sai da ya shekara 40 ya ga abun, kuma sai da ya mutu da musiban. Sai dai la Allah ya sa wannan musiban ta zame masa kafaran zunubansa. Shekara 40 da yin laifin abun nan ya faɗo masa, wani bashi ya mirgino ya hau kansa. To dai ni ban ga inda maganar ta ƙare ba. Aka ƙyale malami irin su Muhammadu bin Sirina a kurkuku, wanda sahabin manzon Allah za a ce ɗan gidansa, yaron gidansa, tun sai da ya shekara 10 a gaban annabi. Sannan shi wannan sahabin yake cewa wannan tabi'in bawa ne, na mutu kai za ka yi min sallah. Ai kaso akwai abin da ya gani. Mutum zai kalli wani ɗan gwallacin na mutu kai min sallah? Ko saboda ƙaunan rawa ya nemi wani ɗan rawa ya ce ni dai gaskiya in Allah ya yi cikawa ta kai min sallah. Ko ya nemi wata ƴar rawa, wata ƴar dirama, ko wani ɗan dirama ce na mutu kai min sallah. Amma shi ne ga shi da Allah ya hukunta shi. Yana ji yana kallo ya rabu da iyalansa. To saboda haka nan wannan abu da ka zo da shi masallaci ko kuskure ka yi handset ɗinka ta yi wannan tsuwa ko da kuskure ne ka manta, to ko sai ka girbi abun a wurin Allah. Ko da mantuwa ka yi. Na farko dai in an ma yafe ma kai Allah gani to shi kenan, ai kuma ka ɓata wa bayan Allah, dole su kuma ba za su yafe maka ba. Kuma sannan a koma wurin Allah baka ga girman ɗakin ba ne ba. Da ya sa ka shigo aka ba wai masallacin Kinkinau ba, duk ɗakin Allah na duniya. Saboda haka nan wannan masmu'un yubghiduhu wa yakrahuhu wa naha anhu, kuma yayi hani daga gare shi.
Wanda ko buɗe gidan rediyo irin FM ɗin nan, ko jama'ar da suka yi group suka tara kuɗi suka buɗe nan inda ake jin kiɗa awa 24. Gidan rediyon ba a kashe shi, kiɗa ne koyaushe. In ka ga ya shakata, labarai ne. Irin waɗannan ina za su sa kansu? Sannan zunuban waɗanda suka halaka. Man dalla ala sharrin ka fa'ilihi ko falahu zambu fa'ilihi. Duk wanda ya saurari diskon nan a duniya da aka ɗebi zunubi aka zuba masa, za a ɗiba a bawa waɗanda suka haɗu suka yi, da malaman da suka ba su shawara cewar ba laifi kuna iya yi, don za ka tadda suna da malamai. Yawancinsu musulmai ne. Duk iya inda FM ɗin ta kai, ko menene ake kiranta, sanin mu a da ne mu ake ana ce mata FM, ban san yanzu me ake kiranta ba, tunda abun tatawuri yake. To duk wanda ije wannan kiɗan, ɗan birni da ɗan ƙauye, namiji da mace, waye da waye, da wanda aka ɗiba aka kai masallaci, duka wannan zunubi na kansu. Wa madahal mu'ridina anhu, kuma Allah ya yaba wa masu ɗauke kansu daga irin wannan. Suka ɗauke kai da ƙarfi suka juye daga gare shi. Haza masmu'u Thani. الثالث مسموع مباح مأذون فيه. Akwai abin saurarawa halattacce aji, amma an yi izini ba me yake da mubahun ma'azunun fihi, ana iya ji, la yuhibbuhu wa la yubghiduhu. Za a iya cewa labarai haka, nan ce mota ta faɗi akan kwana kaza, to me ya ladan ka ji, me ya zunubin ka ji? Wala madaha sahibahu, ba a yaba wa mai masanin wannan labaran, an yi kaza kaza, an naɗa kaza, an sauke kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wala zammahu. Fa hukumuhu hukumu sa'iril mubahati. Sai matsayinsa ya zama sauran halal idan da kyakkyawan niyya ne ya shafe ka, kana neman tsira daga wani sharrin da ke ciki wannan. Amma akwai wanda ba ka da ba ma ruwanka da irin wannan labarin ɗin. Komai ba ka fa'idanta da shi, ba ka cutuwa in baka ji ba. To wannan ke fa amma nau'ul awwal, amma nau'in na farko wanne? Masmu'un yuhibbuhu Allah wa yardahu. Fa huwa as-sama'u alladhi madahahu Allah fi kitabihi. Yastami'una al-qawla. Ko wannan ya ce wattaqullaha wasma'u. Ko wa idza sami'u kaza. To wannan sauraro alladhi madahahu Allah fi kitabihi, wanda Allah ya yaba masa a littafinsa. Wa amara bihi, yayi umurni da a irin wannan sauraron, wa athna ala ashabihi. Wa dhamma al-mu'aridina anhu, an zargi wanda suka ɗauke kansu daga jin wannan. Don Allah ya zargi waɗanda duk suka ɗauke kansu daga sauraron Alƙur'ani. Suka bijire sauraronsa, suka manta da shi, kusan nau'i ne ma irin na kafirci, ba sa koyansa, ba su saurara masa, ba su neman gane shi. Wa la'anahum, Allah ya la'ane su saboda abin da suka aikata na bijire wannan. Wa ja'alahum adalla min al'an'ami, kuma Allah ya sanya su mafi bacewa daga dabbobi, ko dabba ta fi su. Wa humul qa'iluna fin nar, wanda suka bijire sauraron ba sauraron abin da Allah yake so a saurara, ainihin su ne sai a cikin wuta za su yi magana. Law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Inda muna ji, mun tsaya muna jin duk inda ake karatu muka je muna ji. Mun tsaya mun saurari littafin Allah da kyau. Ko kuma a ce na'qilu muna ganewa. Ji mun ji, sai dai ba mu kamawa. Ba ganewa ba, ban fahimci ibarar ba. A'a, ka fahimci ibarar, illa kawai maganan ya narke a jikinka ya zama ka yi aiki da shi. Fi Asabar da ba mu kasance cikin ‘yan wuta mai tsanani ba, mai hauhawa.
Wannan wa huwa sama'u ayatihi al-mataluwa da suka ce nasma'u ɗin nan shine sauraren ayoyinsa da ake karantawa allati anzalaha ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Fa hadha sama, wannan sauraro wanda Allah yake so ya yaba masa, ya yaba wa masu saurarawan, asasul imani. Shine tushen imani, don da shine imani ke girkuwa, ke kafuwa, ke tsira, ya girma, ya haɓaka a cikin zuciya. Allazi alaihi bina'uhu wa huwa ala thalathati anwa'i. Wannan ji yana da nau'i uku. Sama'u idrakin bihasatil udhuni, sauraron ganewa da ainihin hasa da asalin kunne, ma'ana aikin kunne, a saurarawan ganewa da me yake da suna da kunne, da aikin kunne, tunda ai kunne ne ke wannan aikin ɗin, in yi shiga ciki zai kamo. Wa sama'a fahamin wa aqalin, da sauraren ganewa da kuma hankalta, fahimta. Wa sama'a ijabatin wa qabulin, da amsawan, da sauraren amsawa da sauraren karɓa, ya amsa kuma ya karɓa. Don mutum kan amsa bai karɓa ba, ya amsa amma bai karɓa ba. Wannan uku, na farko sama'u idrakin bihasatil udhuni, sama'u fahamin wa aqalin, wa sama'u ijabatin wa qabulin. Wa thalathatu fil Qur'an, wannan duka kuna cikin Qur'ani. Dole sai ya haɗa su, tunda kaga kunne sai ya ji, sannan fahimta, tantancewa ibiyo baya, sannan amsawa sai karɓa. Tunda inda za a yi ɗaya babu ɗaya, wannan duk komai ba a yi komai ba, ka Allah shai. Eh,
Shi wannan na uku ya ce wa sama ijabati da kabuli.
na uku. Wa sama'u ijabatin ba wa qabuli.
To su wa'inda misali suke cewa mutum zai iya samun kamar irin kasa'id na kamar yan bidi'a haka, saboda wani mutum ya ji irin shi wanda suka kawo a ciki don ya ga.
Eh, wannan yana nan misali a ce a ji sharorin da ke ciki don a yi wannan ya bambanta da ba. Ai sai an gama asali, sai an gama gini. Ko sai an gama gida sannan ake sa gate. Ba sa gate kafin a gina gidan. Idan an gama gida an gama menene shine za a fara sa abin da suke ce masa tsaro, security. Baka gini ba ka kawo security? Me zai securta maka? So nan duka abu ne wanda yake na nan gaba, ina nan kuma a ciki. Wannan a ce maka ga baitoci kaza ka ji baiti kaza ka ji abin da yake kaza, ga illan kaza din, ga illa dai yanzu an kore shi gaba ɗaya. To ana iya kuma wancan a gaba bai kamata mu sashi a nan ba. Yanzu tara hankalinka fahimtan gaskiyar takon. Sai ka fahimci asalin idan kana haɗawa da rusawa da ginawa da rusawa da na ginawa, in ba ƙwaƙwalwarka zafinta ta kai zafi ba za ka iya ganewa ba. Zan buga maka misali da gado. Ana zuwa ana ce maka a masu gado maza 15 ne, uba, kaka, ɗa, jika. Ka fara ce to me za a ba ɗan? Me za a ba kaka? Wanda ifi ka ganganci idan bai san koyar ba ya ce to kaka idan babu kowa yakan ci 1/6, kakan nan yakan yi musharaka, kakan nan yakan yi muƙasama. Yaya take muƙasama? Ga yadda take, ga menene, ga menene. Ka tsaya kana masa bayani. Gobe in ka ce masa masu gado nawa ne, sai ce akwai dai uba a ciki, akwai kuma ɗa a ciki. Ai tambayar ma baka amsa ba. Masu gado nawa ne? Kenta ka ce 7 ko 10 ko menene wanda ka riƙe. Saboda ka nan kace 15 ka ce, in ka tsaya 7 ko guda kaza wannan ka wannan tukuna ba ce kawo su ba.
To har za ka dinga karatu kana tambayan ƙolin karatun da zai ka karatu, in dai karatu ake yi, to ba za ka gane ba. Sannan a je a yi lissafta su, sannan a kawo nan ce to yanzu sai yaushe ne za mu ji labarin yayin da za a raba? Daga nan ka fara fashi. To sai dai a yi gado amma ban da kai. Saboda kana duk abin da za a yi asali a yi a gama, idan aka gama shi kenan karatun, eh to akwai tambayoyi. Ina kaza, ina kaza, ina kaza. In kuma ka zo kana saurare, ka zo saurare dama kai kawai abin da ke gaban ka kana son ka ji kaza, ka ji kaza, to ko sai an tambaye ka abin da aka karanta ka kasa ba da amsa. In kana bukatan ka ji kaza, to da dama za a faɗi abin da ya kamata ka riƙe, kai kuma ka riƙe ba. Sai baka gado miji ainihin in ba kowa yana da rabi, in kuma da kowa shikenan yana da 1/4. Ka fara ce to yanzu idan misalin ka ga rabi ya fice da, to sauran dukiyar wa za a ba? Da ka bari sai an kwance ma wannan kaf za ka yi amsa shi da kanka. To kafawa ne nan. Yanzu dai ga irin wanda ake so a ji, kuma shi ake so ka kafa, shi ne asali. Da za ka mutu ma baka san wancan ba, ba matsala. Amma wannan idan ka yi nisa ne, ka yi ƙarfi, kana tunanin za ka fara ƙwato jama'a daga halaka, to lokacin za ka shiga can. Wal maqasudu, abunda ake nufi, a'a na bayin shi ba ko? Anna sama'al qur'an sama'al muqarrabina. Suwaye muqarrabina? Manya ne dai ko ma menene? Na kusa. Bayin Allah, auliya Allahi. Huwa sama'ul qur'ani bil i'tibarati thalathati. Sauraren alqur'ani da wannan la'akari guda uku. I'tibarat. Sauraren qur'ani da abubuwan da ake fahimta guda uku. Idrakan wa fahaman wa tadabburan wa ijabatan. Sauraren idraki, sauraren ganewan kunne kenan ko da fahimtar. Wa tadabburan da tadabburi bayan ganewa, wa ijabatan ƙarshe sai a amsa. Wannan shine sauraren muqarrabina. Eh, ɗaya zai shiga cikin ɗaya. In ka lura akwai can da aka ce idiraki shi kaɗai ya zo, fahaman wa akalan, kaga sun zo biyu. Sama'a ijabatin shi ma wajen guda uku ne. Da haka nan kaga ai idirakan, kaga fahaman wa tadabburan. Ba sai an fahimta gida ɗaya suke. Idan ya shigo aka fahimta a nan ake dafa shi. Tadabburi ai dafa shi ne. Narka shi, juya shi har aje a ƙaƙƙaƙulo ga mai kyau. Kana iya ka fahimta ga ilimi ka fahimta, amma kuma ba za ka iya sarrafa shi ba. Sai an dafa shi tukuna ake shan romansa. Ya ma fahimta har ya fara shan romon karatun. Daɗin fahimta, kaga sun zama biyu, ijaba. Eh.
Ji na hasa na kuli kawai.
Eh, ji ai kaga nan ne ga ko da ke gaba tambayan ta ko.
Ana iya zama hujja kenan.
Eh, mutum ya ji wai hujja ga wanda bai bi ba ba? Zai zama hujja ga mutum in bai bi ba, tunda ya ji labari ya ƙi zuwa ya ƙarasa su duka. Tunda idan ka je ka ga abu ya wulga, ai kaga dole za ka bi ka gano sauran. Ka tadda rami, in ka ce wannan rami kaza ne, ai sai ka nemi waye a rami. Dole ka nemi waye a rami. To haka. Wa kullu sama'in fil qur'ani, to wato idan mutum yana sauraron qur'ani, to dole ne ya saurari qur'ani sauraren ganewa. Tunda idan mutum bai gane ba, ba a lissafta shi daga suka wanda suka abin. Bayan ya gane sai yi masa irin wata fahimta da tadabbarawa yadda za a gudanar da shi. Idan ya san yadda ake aiki da wannan lamarin ɗin, to shi kenan daga nan sai ya amsa kuma ya ci gaba da aiki. Ba dama ka yi aiki baka san abun ba. Ba zai yiwu ba daga idiraki ka dirawa aiki ka karɓa, ai kaga baka san baka fahimta yadda ya kamata ba. Labudda min al-fahmi al-haqiqi wa tadabburil yani al-amiq. Wa kullu sama'in fil qur'ani, Duk wani saurare kan Qur'ani, madahallahu ashabahu. Allah ya yabawa ma'abota wannan sauraren ɗin. Sauraren ganewa, sauraren fahimta da tadabburi, sauraren amsawa, wa asana alaihi. Kuma yayi yabo a kai. Ana ce a saurari Alƙur'ani, a saurari Alƙur'ani. Me ake nema ga wanda ya saurara? Sauraron ganewa, saurarawan fahimta da tadabburi, sauraron waye amsawa za a yi aiki da shi. Wannan shi ne Alƙur'ani. Duk abin in aka zo aka yi tafsiri aka tashi, ka ji tafsiri? Na'am, na ji tafsiri. To me ka gane? Me ka fahimta, tadabburin me kai? Sannan kuma wanne irin amsawa kai? Biyu, mutum biyu, uku, huɗu, jama'a ana ya koma ai. Yanzu an yi karatun jam'i gaba ɗaya don ba za a samu daman kowa yi tambaya ya faɗi fahimtansa ba, an yi yawa. Dama ko biyu ko uku ko huɗu, hatta in kuka yi wata fahimtar da kuna ganin haka take ko a kuskure take, ɗayan ku zai iya zuwa ya tambaya a kanta. Eh, eh, za su shigo a mutum. Sannan in ya koma saurare dai kaga ji na kunne ne. To kaga fahimta kaga shi ma a nan ne, amma tadabburi sai an koma gefe. A lokacin da ake ji, idan aka karanta nan ka tsaya kana ji kana tafakkuri a kansa, to za a faɗi abubuwa baka ji su ba. A je kawai sai an koma gefe. Wa amara bihi awliya'ahu, Allah ya umurci masoyansa makusantansa da irin wannan sauraren Alƙur'ani. Fa huwa hadha sama, shine wannan sauraren. Wa huwa sama'ul ayati, sauraren ayoyi, la sama'ul abayati. Ina yake? Yana ba sauraren baitoti ba. Baitoti wanda za su rikita mutum su bugar da mutum, tunda waƙa na bugarwa. In ka tuna littafinsa Ibn mai Gasatul Lafan, waƙa na bugar da mutum sama da yadda take bugar da giya, sama da bugarwan giya. Waƙa ana mutum waƙa ya kisan kai, ana mutum waƙa ya mace da kansa, ana mutum ba irin wannan sauraren ba. Wannan saurare ne na shaidana, ba saurare ne na kaza ba. Wa sama'ul qur'ani, sauraren kaga wannan sama'ul ayati ku me kuma la sama abayati. Sai kuma na gaba sama'ul qur'an la sama'ul shaitan, sauraron qur'ani ba sauraron shaiɗan ba. Shi waƙa shine qur'anin shaiɗan. Na gaba sama'u kalami rabbil ardi was sama'i la sama'u qasa'id shu'ara, sauraron qur'ani maganan, sauraron maganan mahaliccin ƙasa da sama, ba sauraron ƙasa mai ƙasasuwa waƙoƙin masu waƙa, ƙasidodi masu waƙa. Ai kaga shi annabi ce aka ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Kaga daga nan da aka biyo mawakan ash-shu'ara yattabi'uhum al-ghawun, sai dai wanda aka cuta, aka matsa musu, aka cutar da su, aka cutar da su, to su wannan an yi izini su rama. Kaga kamar irin Ibn Qayyim ai ya cutu, an cuce shi, kako da ya baito ce ya rama, ya rama abin da aka yi masa. Wannan an yadda mutum zai iya ramawa. Kaga lokacin da yan bidiya suka gasa shi, suka gasa shi, suka cutar da shi, hatta sai da suka sa aka yi masa bulala, aka kewaye gari da shi. Sannan ya ce a yi magana aka kasa haba, da ya sake kuwa ya saki boma-bomansa sai da ya fitar da bam 6,000 a lokaci guda. Kaga wannan ramawa yi bayan cuce shi. Ba haka kawai ya yi su da niyyar don ya burge mutane ya iya waƙa ko ya a cutar shi akai a cikin illal ladina zalamu ku, sai wanda aka cutar da su. Kina nan inda zaka inda kake so aje an fara shiga gefe gefe, an fara shiga ciki gaba ɗaya ba. To wannan babu laifin wannan wanda aka cuce shi, aka cuce kuma yana da kayan aiki ya rama.
Da aka ga ya ji musu a baitocin nan. Wa sama'il ko wa sama'ul murashid, sauraron mai neman shiriya, la sama'al qasaidi, ba sauraron kai mai shiryatarwa, al-murashidi mai shiryatarwa, sauraron sa, la sama'u al-qasaidi. Eh, nawa kenan ne? Hudu. Sama'ul ayati, sama'ul qur'an, sama'u kalam rabbil ardi, sai sama'ul murashidi, la sama'ul qasaidi. Hudu ko? Na biyar, wa sama'ul anbiya'i wal mursalina wal mu'minina, la sama'ul mughannina wal mutribina. Sauraron annabawan Allah, maganganunsu, sauraron manzannin Allah, sauraron maganganun muminai masu imani da Allah da wa'annan manzannin kuma Allah ya ba su baiwa. La sama'ul mughannina, ba sauraron mawaka ba, ‘yan dirama ne ko ‘yan mai wal mutribina da ‘yan dirama masu faranta rai kawai aikinsu su ba da dariya. To wannan shine kaga daga nan ma ya nuna maka sauraron ashe nau'i biyu ne. Akwai sauraron gaskiya, akwai sauraron ƙarya, in muka dunkule shi da wannan. To amma wannan dole sai an fassala shi. Dole sai ka fassala ayoyi ba baitoci ba. Ƙur'ani ba na Allah ba ƙur'anin shaiɗan ba. Zancen mai ƙasa mai sama ba zancen mawaƙa ba. Zancen mai ba da tarbiyya ba ƙasidodi na kaza ba. Ainihin maganga sauraron annabawa da manzanni da ba sauraron mawaƙa 'yan dirama ba. Ke in ka duba aka ga masu sauraron 'yan dirama sun fi yawa daga masu sauraron annabawa. Inda ka je shago ana zuƙa sautuka, sautin dirama da sautin kaɗe-kaɗe da sautin kaza ya fi sautin ƙur'ani da ake shigarwa. In ma akwai, kila akwai inda za ka je inda ake tuttura wannan ture-turen ofishin ture-turen, za ka tarar da babu alƙur'ani a ciki, babu maganganun hadisan manzon Allah a ciki, babu maganganun malamai na sunna masu kira zuwa ga sunna a ciki. Illa kawai abin da ke tutturawa wannan, har za ka ga mutum yana sana'a da haka. Mutum wanda yake rayuwa akan wa'annan waƙe-waƙe, haram fa yake ci. Haram yake ci, kuma ya rayu cikin haram, da haram yake tufata, da haram yake biyan haya, da haram yake kyauta, da haram yake sadaka. Bambancin su in ma akwai da mai sai da giya babu, yadda aka la'ani ne abin da giya take yi, ainihin wannan kaɗe-kaɗe yana aikatawa.
Ya haramun ne shi wanda ya saurari abin da aka tura masa yana da mutunci.
Ina da shi, har ko wanda ya ba da labari, ai ko akwai wata dirama an yi, to shi ma duk wanda ya je sai wata ta dalilinsa sai an ba shi abin da wancan ya gani. Labari mutum ba yi sa lokaci ba ba da labarin kai tsaye ba. Sai dai ka gutsuro an cewa ko ta shegantaka da take yawo ma kaza kaza kaza, sai ka batta iya nan. In ka yawaita bayanin ta a fili daga farko har ƙarshe, ƙarshen ta ka karantar da mutane su je su gano. To da dai na malamalu bin niyyati. Eh. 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 Ai kaga mutum ɗaya ne wannan da sauƙi. Wani lokaci wajen tallata ta gaba ɗaya baka ga masu karantar da sihiri ba, ba su karantar da shi gaba ɗaya. Sai su ɗauki muhimman su ce akwai kaza akwai kaza, ai kaga ya wadatar. Ba sai mutum ya zo nuna musu shi ya san abun ba. To wajen koyar da sihirin sai ka koya mutane. Da haka don mutum ya ji wata dirama gashi an ɓata musulunci ko kuma ma dai gabaki ɗaya diramomin nan Qur'ani ya ishe mu. Qur'ani ya ishe mu, sunnan manzon Allah ta ishe mu, ba kyau kaza kaza, saboda ana yin kaza, ana yin kaza, kada ka sake ka ɗauki abun ka bayyana shi sosai da kyau. Shine kawai manufa ɗin.
Misali mala, kuma akwai wasu ƙasashe da suke yi sinima, drama na aibanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Eh. Ai da ka faɗi yanzu bai ishe mu faɗaka ba.
Sai ka ɗauko abu ɗaya a ciki, ba sai ka ɗauko shi abinda ake magana daga farko har ƙarshe. Kai ka san bambancin daga farko har ƙarshe da ka ebo illoli ka faɗi. Eh? Ya bambanta. Wannan ai ka faɗi abinda ake nema. Idan ka samu biyan buƙata, abinda ake nema ya wadatar da kai da ka ɗauko daga farko. Don ka ga shaiɗan zai nuna maka, ka nuna ka fahimci abin ɗin, kana sanin da abin ɗin. To wajen nan kuma ƙarshen ta aikin alheri zaka har sai kai tari. Ina fata ka fuskance ni. Wannan shine. Ai yasa zaka ga galiba ne idan misalin mutane, ka dubi Ibn al-Qayyim da ya tashi yana maganan yadda yan tsafi suke yi, in suka samu kitsen kwaɗo, ainihin suka samu kaza suka haɗa, sai ga mutum ya shiga wuta bata ƙona shi ba. Sai ya faɗi ɗayan, sai bar ɗayan. Sai faɗi ɗayan, ya bar ɗayan. Kaga shikenan kawai dai tsafi ba kyau. Wanda ya sani ya san sauran. To saboda ka shi kuma in mai tsoron Allah da ya sai ya bari. Wanda bai sani ba, da in kana kanta yana ce za ka ji ana maka tambaya da me da me ake haɗawa, da ɓawo me ake haɗawa, menene ke da kaga ɗalibanka ne aka waye gari kana hana musu sihiri, ka koya musu sihiri. Kaga yaro da son ya nuna bijinta, ya nuna rashin ji, shi ko zai je ne ya haɗa wannan abin da ya dinga ɗaukar wutan, kuma ƙarshen ta sai ya ninka wa'yancan maɓana. To haka. Wannan kenan fahaza sama, wannan sauraren nan da aka yi magana wajen guda biyar, sun kai biyar? To, a ba su sun kai biyar ɗin ajiya haka. Guda biyar. Fahaza sama hadi ya hadul quluba ila jiwari allamil guyubi. Dama me ake nema? Ba a je wajen Allah ba? Idan aka je wajen Allah me ake nema? Yana ba da kyauta a wurin. Wanda ya samu kaiwa ga Allah to zai samu kyautar mala ainu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashari. Kaiwa wurin Allah shine matsalan. To saboda haka nan wa'annan saurare da aka yi magana guda biyar ɗin nan, idan suka taru suna fisgan mutum, suna ƙarfafawa wa ainihin suna ya subhanallah, kamar wanda zai riga ni, suna jan zukata ila jiwari Allah bil ghuyub, zuwa ga makotaka da masanin gaibi. Kaga ya kamata a samu sama'ul ayati. Daga nan kuma fa karwar da ya leka sama'ul Qur'an ko a anbiya iya a ƙarshe. Sama'ul rabbul ardi was sama'i shi ma ba je ba ne ba, akwai wani sama'ul sama'ul murshidi, sama'ul murshidi, sannan sama'ul anbiya'i. To wannan ka saurari ayoyi, ka saurari Qur'anin rabbul alamina, rabbus samawati, rabbul ardi was sama, ka saurari murshidi, murashidina, murashid, ka saurari annabawan Allah da mu'minai ma a cike da mai, ka saurari wa'annan da ke wannan saurare naka zai ja zuciyarka in kai kaɗai ne. Idan a jam'i muka taru kaman irin nan, muna karanta irin wa'annan, muna irin wannan sama'u, to Allah zai ja zukatanmu gaba ɗaya su bi hanyar zuwa wurin Allah har mu kai ga inda Allah yake. In mun mutu muna zuwa kuma a ga mu kam a wurin Allah mun samu kusanta da shi, za a ba mu mala ainu ra'at wala udhun sami'at. Ka ko wannan sama'u ya kai sama'u. Saboda sama'un nan yana da mahikila, sai an gama karatun mutum zai gano muhimmancin wannan sama'u din. Amma ka ba shi muhimmanci sama da duk abun da kake ba muhimmanci. Ita ce kusan babbar hanyar da za ta fisge ka, ta taimake ka, ta ja ka, ta yi ma jagora zuwa wuri, zuwa kusanta ga Allah. Shine yake fa hadha sama hadin. Wannan sauraro yana jan mutum, yana ja ya hadul quluba, yana jagoran zukata ila jiwari allamil guyubi. Ai ko sama'u ya kai sama'u. Wasa'iqun, wannan sauraro yana jan mutum ko yana kora mutum, ya suqul arwaha, yana kora zukata ila diyaril afrah. Aina diyaril afrah? Aljanna.
Hadil arwah. Wa muharrik, me yake da suna? Wa muharrikun yuthiru, ainihin muharrik ne, yana tura mutane sakina azamati, yana motsa wanda himmarsa take kwance. Akwai masu himma suna nan, to amma himman a daskare take, ba ta aiki himman. Ga himman yana da ita amma a daskare take, amma wannan saurare na tayar da daskararriyar himma. Da sai dai kaga ana aiki, kaga kana aiki, amma kana saurarawa take za ka shiga a fara harka da kai, a fara motsi da kai. Shine wa muharrikun, mai motsawa ne, yuthiru sakinal azamati, yana tayar da daskararriyar himma ila a'lal muqamati, zuwa muqamin da yafi daraja, wa arfa'i darajati. Wannan saurare yanzu shi ma wannan nawa kenan? Na farko dai saurare na hadi ko na biyu fa sa'iqun, wannan sauraren. Sannan na uku muharrikun, wannan sauraren nan mai kora, mai motsawa ne, yuthiru sakin al'azamati, yana tayar da daskararriyar himma ila a'lal muqamati wa arfa'i darajati. Sai na huɗu kenan. Wannan saurare munadin yunadi lil imani, mai kira ne da yake kira zuwa ga imani, zuwa ga yaƙini. Imani kuma sai ka dubo shi. Wannan sauraren dalilun jagora ne, ba za a ce hujja ba, dalilun jagora ne ya dullun rakaba, yana shiryatar da mahaya fi tariqil jinani, hanyar aljanna. Ai ko dama tafiyan da ake, duk tafiya da ake gidan aljanna aka ɗunguma. Daga ran da aka haifi mutum tik ya zo ƙasa, aka yanke masa cibiya, shi subhanallahi, daga nan sai ya juya ya koma yana neman yadda zai koma, sai dai a lokacin bai da hankali. Tunda kaga ai da zuwansa duniya ana gugguge shi, ana masa wanka, sai ya fara kiran shi zuwa ga Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Daga nan a yi masa du'a wa ibada, a roƙi Allah ya kare shi daga masifun duniya da na lahira, kuma Allah ya mai da shi gidan da ya bullo. Can aljanna na Allah ya maishe shi can. Kaga saurare ne zai taimake shi tun ana gaya masa, la Allah yana ji, in ma yana ji ba jin da zai masa amfani ba, sai ya yi hankali jin da zai masa amfani zai zo. Saboda haka nan dai da zama zai zama jagora wannan sauraren, ya dullun rakaba, yana nuna wa maniyata matafiya fi tariqil jinani. Wada'in yada'ul quluba bil masa'i was sabahi. Da'in, kaga shi waye da'in? Saurare. Wancan abubuwan da ake saurara guda biyar, da sauraren wancan abubuwa guda biyar yana kiran zukata safe da yamma. Ai kun ga kenan ya kamata ko da makaranta za ka yi, malam kada ka yi makarantar Asabar da Lahadi. A in dai makaranta ta addini kullum kullum ne. Wacce makaranta certificate ne. Asabar da Lahadi da Juma'a da Alhamis. Daga nan an tada makaranta. A'a, kwana 5 ake. A'a, kwana 1 aka ba da. Kai ka ba da su duka. Kwana 7 ne safe da yamma, illa iyakaci a canza abun fiska. A ce an tafi hutu nan kowa yau aka yi mutane nunki aka tafi. Gobe Alhamis ba karatu. Sai zaɓaɓɓu ne za su je karatun. Sai masu hankali ne an tafi gona. Shi ba karatu ne ba. Lafiyin karatu, gafalalle ya tafi bacci. Tunda dai ba dole ba ne ba, tunda dai ba kaza ne ba, tunda dai ba kaza ne ba. Shin kai baka tunanin gobe kai ne babba a garin ku? Kai baka tunanin gobe idan aka ƙare kai zaka zama babba a nan? To yadda kai fa haka za a yi maka.
Yadda idan aka ce a tashi a je a yi aiki kaza, babu lai babu dalili, kai kuma ka yi nemi kai zaman ka, kai ma in Allah ya yi daren da ka riƙe haka za su yi maka. Kamata dinu tudano. Amilin nasa bil khairi fa kamata dinu tudano. Kai mutane mu'amala da su da alkhairi, yadda kake yi wa na gaba da kai haka wanda suka taso za su yi maka, kila sai sun ninka. To kaga ba haka ake so ba, tunda ana son ci gaba ne. Inda haka ake so sai ya ce Allah ya ƙara, ba komai zaman ka. Amma ba za daina tunatar da kai ba, saboda ana tunanin ka yi albarka har na sama da kai shi ma ya ci gajiyarka. Tunda in ka ɗora mutum akan abu, duk abin da ya aikata za ka samu. To sai aka waye gari ɗaliban ka matattu ne. Idan ka tara matattu kana ta yi musu karatu, kana ta yi musu karatu, kai kam sai dai to sai dai a ce Allah ya baka ladan, Allah zai baka ladan, sai dai ba irin wannan ladan kake so ba, kana son lada ba mai yankewa ba. Amma kai ne kake ta tai kake, za a baka ladan ka wanda kai ta tai, amma an ka mutu zai tsaya. Amma yaran ka na motsi, to lafiya lafiya. To amma in ka tashi kuwa har yadda baka bi na bayan ka ba, ba ana cewa ‘ya'ya ku bi iyayenku, kuma ‘ya'yanku sai su bi ku. In kuka bi iyayenku, ‘ya'yanku za su bi ku. Idan kuka yi wa iyayenku tawaye, kuma za ku samu ‘ya'yan da su yi muku tawaye. Ba hutu aka yi ba, dubara aka yi. Saboda domin wurin akwai sharri. Akwai mutumin da ya taɓa kawo ‘ya'ya ce shi fa ga ɗan shi na yi karatu ka ije gona. Ce to waye ce ana zuwa gona? Ko rasu ma ake yin za su je gonan. Ba a taɓa bin ɗaki ɗaki ku fito mu je gona, ku je kiri-kiri fa ce shi fa kada ɗansa ya zo je gona. Ba yadda ɗan shi zai je gona ba. Ina jin wanda ma ya kawo labarin, na ji mai magani da kai na mai magani. Baya nan. Shi ke cewa akwai wanda ya kai ce masa ga ɗansa nan zai kawo shi makaranta, amma banda zuwa gona. Wanda gonan nan da za ka je gonan nan koyar da sana'a ne, kamata ya ka biya. A nan za ka koyi sa taki, ka yi ɓarna ba komai. A nan za ka koyi feshi, ka yi feshin nan, ka yi ta'adi a feshin babu komai. A nan za ka san menene, a kan za ka san wanne ne ya fi, a nan za ka goge, a nan za ka samu zafin nama, a nan za ka samu kaza. Mutum nawa wanda za ka gani idan ɗan shi ya zo ya warware a nan, da zai ka gani yana cewa tafi da ƙannan. Da akwai ban manta akwai yaro, duk da dai ala sabili tadrisi ne. Ya ana kinsa zuwa wannan makaranta, an masa duk irin ƙiyar da aka yi masa, aka nuna masa baban da yana shirin Allah ya kawo shi gida. Haba, yaron nan ko da je gida lokacin ana motsa jiki, kafin yan gidan su kai kunya ɗaya dinga kai biyu biyu. Dan ana nema masa mashin ɗin da zai kai shi gonan. Aka ce a ba komai, yadda kowa ya je ni ma zan a yi haƙuri, in na kasa a nemo mashin ɗin ya dawo da ni gidan. Ya je kafin a yi kunya ɗaya biyu. Wa'innan na cewa yunwa, shi ko ya saba aiki ba shi. Eh, don za ka samu baka ta za ka aiki tun safe zuwa magariba baka damu da abinci ba, kuma ka shanye, kuma kana aikin ɗin. Illa iyakacin an ga ido za a ga alama. Haba, sai ce wato ba ana ce makarantan ga yadda take ba, haɗa da wa'annan na jin an ba haɗa shi da yaro ya kai biyar, dukkan nan sai ce ya tafi da sunan. Wanda suke a wani gari ma ce duk su da wannan. Saboda haka nan ya gano dangin sa ma ka so ina ga suna da ɗalibai a nan masallacin da sun fi 100. Ko wata dalilin sa ne shi kaɗai. To kaga wannan ainihin ana buƙatan haka. Da a ce ma misali da kuɗi ake na cewa ba za ka je gona ba sai za ka biya. Sai ga za ka biya asaran iri, za ka biya asaran menene feshi, za ka biya asaran kaza, irin dawa da za ka taka ta karye nan ma za ka biya, sun da aka je koyo ne baka san kansu ba. Dole ka biya. To ba maganan biya, a masallaci ta ɗauki asara. Ko za a ci riba ko ba za a ci riba ba za a yi, saboda ku gani, ku saba, ku goge, ku tsike a ko ina za ku rayu. Don an wartake ka daga cikin gari, inda ka tsallake ka sha, duk inda ka je za ka rayu. Me suke yi? Barkono suke, ku yi tare. Doya ake, ku yi ta tare. Da shan ice kaza ke, ku yi tare. Menene ake, ku yi tare. Ya kamata ma muna da rana ta zuwa fasa, sai dai ba ruwa. Ko Inda da ruwa sai mun nemi ranar zuwa rafi. Ta ma babu ruwa. Wannan ba ruwa ne ba, ɗan ruwa ne halakawa kawai ke ba komai a cikinsa. In halakarwa kawai yake yi wannan. Ba za mu je ba, yara musu dinga mutuwa. Duk wani yaro ba mu yadda masa je bakin kogi ba. Ba ruwan kirki ne ba, amma da ruwa ne na kirki mu ce ku je sai kun iya tuka kwale-kwale, sai kun iya kaza, sai kun iya kaza kafin ku koma gida, mai yiwuwa ku ci abinci da shi. Wada'in ya da'ul quluba, shi wannan sama mai kira ne, yana kiran zukata bil masa'i was-sabahi. Nan ne magana ta taso, ba a wata rana karatu, wata rana babu karatu. Kai mai tsutsulla karatun nan, ina tabbatar maka haka zaka kare a banza. Kana da darasi a Anguwari ne, kana da wani a Rigasa, kana da wani a Kawo, jibi kuma yan Zaria sun ce ka taimake su, har ma wata rana akwai wani a Abuja. Haka za ka ɓalɓalce in baka mai da hankali ba. Ka tsaya lori guda ɗaya ka samar da cikakkun waɗanda za su ɗora abin da kake kai. Kuma sai kuma irin musifan da ake fama da shi, da zarar ka iya rakkaba abin nan sai ka tafi ka ce ka yaye kanka. Ina ruwan yaran manko? Ya ko ina nan nan haka yake. Manko. Da zarar mutum ya haɗa kujera ya sayar, ya samu kuɗi sai ya yaye kansa. Ko mai takalmi. Da zarar ya haɗa wannan takalmin ya ga ya samu ɗan ₦500 a kai, ya haɗa wancan ya zama ɗan ₦500, wani 200, ya gyara wancan ya samu ₦100 sai ce ya yaye kansa, shi ya yi wa ya yaye kansa da kansa. Shi ma wannan wata masifa ce wanda muke fama da ita, kuma muna fata Allah ya ƙallala ta. Ku ta dalilin wannan iksir ku rage haka, ba cutar ku ake ba, wanda a ƙa'ida ya kamata kun biya. In ma ba ku san haka ba, ku kalli rayuwar inyamurai, don alhikimatu dalatul mu'min. Ku dubi rayuwar Yarabawa. In ma ba ku kalli inyamurai ba, Ibo mafi yawancin su ba musulmai, ga ƴan uwanmu Yarabawa musulmai da yawa a cikin su. Duk wani wanda ka sani ya shiga sana'a sai an yaye shi. Ga sunan muna kallon su kuma muna zaune tare da su, abokanmu ne, ƴan uwanmu ne, ƙannenmu ne, yadda suke kaga yaro yana bin mai gidan shi irin wani bi, har sai ya ce masa yanzu ka iya, kuma duk abin da yake cikin in ya ga mai gidan shi ya bari kenan. Dan kai da ɗaya akai kaza, dan kai da ɗaya akai kaza. In an ce ya kuke da na ce mai gidana ne, shi ya koya min walda. Ya ake kaza, ya ake kaza, ba ran da zai yaye kansa ya harari mai gidan shi. Dala mai ya iya in ban da zalunci. Sai ‘ya'yanmu Hausawa. Bai tsayawa ya gama a yaye shi, kuma yayan shi bai iya tsira na komai. Shi dai inda fi auki ɗauke ɗauke. Waye ya tara kuɗi je kwashi. To ko ya kamata wannan abu ya zama tarihi. Ya kamata a barbaɗawa wannan abu iksiru da kyau ya ƙone. Saboda haka nan me muke da muna da'in ya da'u ko sabaha min qabli fali min qibali falikal isbahi. Wannan abu daga ainihin mai faso asbahi, ainihin hayya alal falah, hayya alal falah. Yanzu nan nawa ne su wayannan? Shidda masu kira zuwa ga saurarawa. Wancan ko abun da za a saurara guda biyar. Ina ma mu samu gane wannan. Sannan kuma mu ɗauke shi mu yi shi a aikace, za mu ga albarka abun. Amma yana da buƙatan bita, yana da buƙatan ku taru ku karanta, yana da buƙatan ku tsaya ku ga to yanzu ku me za ku yi wa addini. Kar ku kalli mutane. In an yi karata ga ce jama'a to ai yanzu ba haka ake ba. To tun da ba haka ake ba, mu mu zamo haka mana. Ko me isa muka bar ayyukanmu, muka bar kaza, muka zo muka zauna muka karanta, ba so muke mu canza ba? To mu canza rayuwarmu mana ta koma haka. Ga nassi, ga ayoyi, ga hadisai, ga tarihi, kai ga ma misalai har ga waɗanda ba komai ba. Falan ta'dima min hadha sama'a irshadan alhujjata, irshadan alhujjata wa tabsiratan li'ibaratin. Falan ta'dima ainihin irshadan alhujjata, ba za ka rasa shiryatar da dalili ba min hadha sama, za ka samu shiriya.
Wa tabsiratan, ainihin ba za ka rasa fasaha ba, lil ibrati, don tsallakewa, don wa'astuwa. Wa tazkiratan, da tunatarwa, li ma'rifatin. In dai aka samu wannan sauraron nan, za a samu shiriya, za a samu shiryatarwa mai hujja, za a samu basira mai tsallakarwa, za a samu tunanu na ilimi. Wa fikratan fi aya, da yin tunani a aya, wa dalalatan ala rushdin, da shiryatarwa bisa shirya, wa raddana an dalalatin, za a samu katanga daga bata. Ai su ma wa'ina ya kamata an ƙirga su ku. To fatan adima min hadha sama falantan adima irshadan li hujjatin ne ma kai. Da ni da ko don mun narke. Eh, haba, na ji karatun ne ba daɗi. Irshadan li hujjatin. Ko? Babu alif na ce abin nan. Kaga ba za a rasa shiriya ta hujja ga dalili ba. Wa tabsiratan li ibratin. Ko wa tadhkiratan li ma'rifatin. Ko wanda zaman kansa yake. Wa fikratan fi ayatin. Wa dalalatan ala rushdin. Wa raddan an dalalati. Nawa? Kai ba su kai ba. Ah, ni dai ban yadda ba. Irshadan li hujjati. Tabsiratan li ibratin. Tadhkiratan li ma'rifatin. Fikratan fi aya. Dalalatan ala rushdin. Raddan an dalalati. Kai kun yi zuke ba ku ƙara ba? To ku je kun kada ni. Na saki. Shi da kenan. Ai gara ba saboda ya gutsutsure su. Kan san maganan philosopher kowanne guda ɗaya na da manoni da yawa. Za ka iya sharhin yanzu irshadar li hujja ta dalilin sauraron nan. Za ka iya sharhin kowanne. Ba su ƙare ba. Ga na bakwai, wa irshadan min ghayyin, da shiriya daga bata. Wannan sauraron nan za ka samu basiratan wa basiratan min ama. Ainihin faɗaka daga makanta. Nawa? Takwas. Wa amran bi maslahatin. Za ka samu umarnin samu ainihin da ta dalilin samun wata maslaha, gyaruwa. Wa nahayan an madarratin wa mafsadatin. Da hana hannuwa daga cutarwa ko cutuwa da barna. Wa hidayatan ila nurin. Wannan saurare zai ɗora ka zuwa ga haske. Kai ko iya nan muka ba eksira ka ya wadatar. Nawa kenan? 11. Amma fa sai an zo aiki. Amma neman su za yi a cikin wannan sauraren Alƙur'ani, sauraren sunnan manzon Allah, sauraren maganganun malamai. Wa ikhrajan min zulmatin, da hiddo da mutum daga duhu, ko hiddowa daga duhu. Wa zajaran an hawa, da gargaɗi daga son rai. Wa Hassan ala tuqa, jan hankali kan aitakawa. Wa jila alli basirati. Nawa? 15. Da duk wanda ya faɗa sai ya haddace. Ba haddacewar ba, kaga daɗin haddacewa sai ka koma ko da Hausa ka haddace su, ka yi ta nazari, ka yi ta duk da aka ɗauko Ƙur'ani, aka ɗauko aya, aka ɗauko hadisin manzon Allah, kai kuma kana son ka cire wa'annan. In kuma haka ba, mutum sai ya zama kamar yadda muke humur ya hamilu asfara. Ga ilimi muna kayansa kuma ba mu gane shi ba. Wa ikhraj bayan dawo wa hayatan lil qalbi, da raya zuciya, rayawa ga zukata, ga zuciya. Wa giza'an wa dawa'an wa shifa'an. Kai ya gaji dunkule su. Ai giza'u daban, dawa'u daban, shifa'u daban. An ko? Gaga nan ya kamata abin nan shi ma duk wanne su kusan uku ne a haɗe. Akwai samun giza, abincin da ke raya jiki, akwai magunguna daga ciwace-ciwace, akwai waraka daga ciwon ma gaba ɗaya. Wa ismatan, da katanga, wa najatan. Wa kashfa shubuhatin, da yayi wa mutum duk wata shubuha. Wa idaha burhanin. Wa tahqiqa haqqin, Da tabbatar da gaskiya wa ibtalu batilin. Kam wajadtum? 25. To wa'annan duka fa'idoji ne na saurare. Kusan wannan kamar ya lakase abun da yake baya ya kuma ƙara a kai. Wannan shine wanne nau'ul awwal. Ko? An-nau'ul awwal. Wannan shine fa. An-nau'u Thani min as-sama'i. Nau'i na biyu, kaga yanzu irin wa'annan baka ƙara su da wani abu da akasin su, in ka ƙara da akasin su zaka ma kasa ganewa ne. Wan nau'u Thani min as-sama'i ma yubghiduhu Allah kenan. Wanda Allah ke ki, ina samu naka. To ka tsaya ka samu wanda ke nema ana. In wancan ka same shi ya ajiyu ko, to shikenan nan kuma sai ka koma shi wancan ɗin ita inda in ka kora shi ya tafi. In za ka tsamo na ciki ka dawo da su cikin nan, nan ne inda za ka bi ka je ka dawo da su. Amma ba ka fara janyo wani mai koyon ruwa ina kai agaji. Kana koyon ruwa sai ga wani ya faɗa. Ai ka kura masa ido kawai. In ku ban haka ba to ai maganan Bahaushe biyu babu. Biyu babu. Mutumin da bai iya ruwa ba bai kai gudunmawa wani ya faɗa a ruwa. Nau'u Thani min as-sama'i ma yubghiduhu Allah, wanda Allah ta'ala yake ki wa yakrahuhu. Wa yamdahu al-mu'rida anhu, ana yabawa yana Allah na yabon mai wanda ya ɗauke kansa daga gare shi. Wa huwa sama'u ainihin kulli ma yadurru al-abda, sauraren duk abin da ke ɓata bawa ko ke cutar da bawa fi qalbihi wa dinihi, wanda zai ɓata masa zuciya zai sakwarkwatar masa da addini. Kasama'il batili, kaman sauraren ƙarya kullihi, dirama ce, waƙe-waƙe ne, wane ne wannan irin kafofin watsa labaran nan malam suna ɗaya daga cikin waɗanda suka wargaza mana tarbiyya. Ba har akwai gidan rediyon da ake aure a ciki ba ku? Na manta kwanakin can kun faɗe ba riƙe ba. Ta gidan rediyon har sunansa ma ko burkuta iyali. Wargaza eh? Warkata family. To, samuhu ma shi tun li la a'rifu ismuhu. Ku yi min gaba ban san sunan ba, warkata aure ko barkata aure ko barkata iyali ko family. Eh, ayyashe. To yanzu wannan ai ya tabbata haka yake. To me kai ka saurara wannan kai da kake da alqur'ani, kake da ayoyi. To ka duba ka ga kwana ana yi awa 24 ma ƙarshen ta. To kaga irin wannan kaga sama. Kun ga kalmar sama'un nan malam mun fa jika ta ne. Da za ka koma ka sa ɗalibai a gaba sai ka samu numkin haka. Wannan sama'u yana daga cikin ɗaya daga hanyoyin da suka ɓata mana rayuwa, suka jefa mu cikin ƙanaka yau. Duk ta inda ka taɓa ba za ba illa kawai shiru a ɗauko iksiri a karanta. Duk ma wata hayaniya ka ƙyale in an karanta iksiru masu ƙaramar ƙwaƙwalwa sai su ce maka ya za a yi wannan abun za a yi. Da ni da kai mu bi. Ni mai karantawa in bi, in na kasa bi ka tunatar da ni ka ce min kai ka karanta mana kaza ka faɗa, ce to taimake ni riƙo hannuna. Ni ma da ka zo ka saurare ni, eh na ganka ka faɗa, ka faɗa, ka saba wa abin da muka karanta, kai ma kakka ce za ka yi faɗa da ni, ka miƙo hannun ka ce janyo ni. In janyo ka janyo wa ma'anawiyya. To baka zauna ka ji ba, ba ai karatun nan da kai ba, dan Allah ya za a yi yanzu mutum nawa muke tare da su, ba ma tare da su yanzu, ba su san abin da ba karanta ba. Yanzu misalin wani zai ji irin wannan tarbiyya zai ce kai ina ma nan zan kai ƴaƴana inda malaman da suke ibada irin wannan tarbiyya. To in ka kawo ƴaƴanka nan sai ka tadda malaman makarantar kila 2 bisa 3 ba sa nan. Kuma ɗauki ƴaƴa a kai su. Mutum wannan karatun ya ji ice ga ƴaƴana irin karatun nan akai a masallaci da Allah a dinga koya masu. To kuma malaman ba sa nan. Isa tilas ne ya zama malamin da zai karanta mana da ‘ya'ya, to muna samun sa a cikin masallaci don ya san alƙiblar mu. In ma kana da wata tarbiyya ta kace, Ka je ka yi abunka, hanyoyi suna da yawa, amma Ƙur'ani ɗaya ne. Amma mu wannan muke buƙata a ɗaukan mana. Saboda haka nan idan ka siffatu da eksirun nan, gaskiya ka zauna da 'ya'yanmu, ka zauna da matanmu, za su koyi wani abu daga gare ka. Za ka ba da fa'ida. Amma a ce maka wanda suke karantar da 'ya'yanku ba sa nan, iyakace kun ji wani ma ƙasar iji ya yebo 'ya'yansa ya kawo su, kuma nan wanda ake zaune tare da su ba su ɗauki abin da muhimmanci ba. Wani ma in ya je shi ne dai kamar wancan gidan rediyon Barkata Family ko? To shi ne haka, shi wannan wanda kuke tare da shi malaman ku duk Barkata Family ne, kuma muna kallon su. Dole sai an ji shugabannin maka sun bi suna tsince irin waɗannan malaman, domin sharri da ba su kawo alheri a makaranta, sai dai su rusa ta. Amma Barkata Family a cikin barkata makaranta, barkata ɗalibai, ɓata su, canza musu ra'ayi, canza musu tunani. Dole sai an sa ido a haka. Kuma sauran al'umma, ku taya mu du'a'i, ku taya mu da du'a'i, tun da lamarin mu ne muka ɗauko muna na muna abun nan. In an tashi neman agaji, ku kawo agaji. Galibanin ba agajin kuɗi ake nema ba, ana neman agajin kuɗi, amma ba shi ne muhimmi ba. In muka bincikewa da waye za mu ɗauko Musa kafin mu samu, don dole za a dinga bincika. Ba zai yiwu fa makaranta a shiru ba a cire.